Kin san dai zan zo ko? In nace ta aike ni in kai sako a ƙauyen ɗan baba. Ina dawowa ko abinci ban ci ba. Na taho in same ki. To yanzu za mu koma dandalin ne ko mu tafi gida?
Gaskiya ni dai fa na tsorata mu tafi gida.
Ah, dama ke matsoraciya ce ai.
Eh, ba komai.
To, mu je.
Amma a Farfesa, maganar da ake yi shine lokacin da aka zo aka samu ƙasar nan ba haka take ba. Wasu kamar yadda abin da su 'yan adawa.
Baka ganni ba ne? Ko ni ba ubanka ba ne ba za ka gaishe ni ba? To yanzu ina za ka da wannan kayan haka?
Farauta zani.
Farauta? Ya wala ai na hana ka farautar nan. Me kake so ka sayo min ne a matsayina na sarkin fawa na garin nan? Kuna zuwa kuna sato dabbobin mutane, ana kaiwa abbatuwa ana yankawa, ana sayan naman. Wato yanzu ma sai a riƙa cewa naman nan na sata ne ko?
Sata kuma? Ha ba baba, ni ba na sata kayan mutane. Baba, ni kawai ka bar ni zan tafi. Kuma wannan ƙananan maganganu ai ka san dama mutane.
Iye kai ya wale. Allah dai ya shirye ka.
Ya wale, ka kiyayi duniya. Ka kiyayi ranar da Allah zai sallame ka wallahi. Ita ce ranar da za ka rasa wanda zai ga.
Ka dalla saurara.
Sai na gaya ma gaskiya ba tsoron ka nake ji ba. Dan yau ne ni ma.
Haka ne.
Kai ya wale. Kar ka soma. Kar ka soma. Allah dai ya shirye ka. Tab. Iye. To kai kuma ina za ka? Ka to nan za ka shiga cikin danga.
Ya zaro makami.
To shi kenan sai ka to waye zai cece ka?
Allah.
Kai ka san ya wale. Ni ma ban isa da shi ba bare kai.
Ki dalla saurara da Allah, ana kiran ki kina wani tsaya mana da Allah ko baki ji bane.
Ban gaya maka ka fita da karaka ta ba, babu ruwanka da ni.
Aba Mariya, jarumi kamar irin ya wala ƙauyen ne ce yana son kiki tsaya kina ta mana yawo da hankali, ya kamata ki saurare shi mana.
Allah ya kiyaye.
Ke wai ki arara?
Me zan yi da kai?
Mari na kai.
Kai ka isa ka Mariya, Mariya ina nan ƙyale ka. Ka san me kamara jini na ce fa. Mariya.
Ya kamata ku haƙuri mu shiga daji.
Kai ba ga abin da ya bane.
Ya haƙuri mu shiga dawa, ku zo mu ji. Sani, mu je mana ka wuce mana a Sani.
Da Allah rabu da shi da Allah ya kwana a gurin man.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Allah ya mana aikin gafara. Eh nan ne. Yawa.
Ah, Malam Tanimu. Sannu da zuwa.
Habiba ina yini mu?
Lafiya lau.
Muna lafiya?
Lafiya
Masha Allah.
Tanimu yau kuma ni ce kake tsugunawa har da ina ka bani har shekara 5.
Ai inna Habiba, duk mutumin da Allah ya baiwa matsayi ya ɗaukaka shi ka bi shi shine sauƙi. To duk da Allah ya taimake ki, shi yasa mu kuma dole mu bi ki mu girmama ki. Ai yanzu ba ɗaya kike da sauran al'umma ba, ai yanzu kin fita daga sauran al'umma, a daban ce ke ai.
Ban fahimce ka ba.
Habiba, abin da nake so in gaya miki magana ce mai daɗi. Ki gode wa Allah. Allah ya taimake ki. Kun rabu da ke da talauci har abada. Talauci yayi nan, ke kin yi nan, kuma kun yi gam da katar da arziki ta tsakiya insha Allah ta'ala.
Ni ban gane abin da kake nufi ba gaskiya. Anya ku ba batan kai kai ba Tanimu?
Inna Habiba, Allah ya taimake ku kun haifi diyar arziki wadda ake so. To sarkin fawa shine ya ga yarki Mariya ya ce yana son ta a cikin garin nan. Kuma ni na so a ce mahaifin yarinyar nan yana da rai ya ga yadda za a yi wannan sha'ani a cikin garin nan. Domin kin riga kin san sarkin fawa yana da shanaye, yana da akuyoyi, yana da tumakai. Runduna ce guda da shi ta shanaye a cikin garin.
Sarkin fawa zai kalli Mariyar da ya jika da ita, ko ni ɗin nan da na tsufa me zan yi da sarkin fawa? Ka koma ka gaya mishi yayi haƙuri kawai, domin ni abun Abin hannun shi ko kuma abin duniyar shi ni bai ɗaɗa ni da ƙasa ba. Farin cikin ƴata da rayuwarta gaba ɗaya shine abin da nake buƙata.
Haba Habiba, ya arziki yana binki kuma kina kai masa kutufo.
Dan Allah dan Annabi ka wuce ka tafi. Kaga ina ganin girma ka karkasa in gaura maka mari.
Kika ce ne?
Shikenan ka ji da shi. Ni kam kaga na yi nan.
Amma wallahi duk inda kika fito ke ba yar arziki bace. Ban taba ganin mace mai kashin tsiya irin wannan matar ba.
Mariya?
Ya wala ne ya fasa min tuluna.
Kai, wannan yaron ya wala wai ba zai rabu da rayuwarki ba ne ba? Sai ya ta takura miki? A haka mahaifin nashi yake son naki?
Me kika ce ina?
Baki ga Tanimu ba a waje?
Na gan shi.
Ai sarkin fawa ne ya aiko shi wai yana son aurenki.
To me kika ce musu?
Kwantar da hankalinki. Ke ma kin sani ba zan yadda ba. Ni da nake son in ga kin cika mu burinki na samun cikakkiyar likita. Kwantar da hankalinki, kun nutsatsen namiji ma ba zan bashi ke ba domin duka duka shekarunki nawa? Bai fi 15 ba fa. Eh?
Allah ya sa.
Kwantar da hankalinki, shiga ki je ki canza kayanki. Kin ci ko? In ya so gobe a ɗebo wani ruwa. Muna da wanda za mu yi amfani da shi.
Assalamu alaikum.
Nan ne?
Nan ne.
Sannu da zuwa. A'a Tanimu.
Na'am. Allah ya taimake ki dan kin zama ranki ya daɗe yanzu.
Me ya da kai? Ba na ce ka ƙara zuwa gidan nan ba.
Haba. Kwantar da hankalinki. Duk duniyan nan in ba shaidani ba wa za a yi wa alheri ya ƙi so. To kin gansu nan? Kayan alatu ne. Duk garin nan ba wanda aka fara ba aka taba ya taba ganin irin waɗannan kayan, kaya ne na 'yan birni. Atamfa ce a ciki da shadda da lesiri da mai kala-kala irin na 'yan birni mai kamshi, kuma abu a barki haka ba. Kuma ranka ya daɗe ya ce a haɗa miki da wannan. Wannan ma so mun taɓa ne.
Dakata Tanimu. Ba na ce maka kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Yanzu kuna ganin har kuna da kuɗin da za ku siyi min ya? Eh? Ka koma ka gaya mishi kun makara. In ba haka ba zan gaura maka mari.
Ni za ki mara? Ni za ki mara? To a maran maranni in rataya a wuyanki. Eh?
Ka san an ce idan mutum bai ji kunyar hawan jaki ba, jaki ma ba zai ci kunyar ka da shi ba. Haka duk mutumin da ya zubar da mutuncin shi, ka bi ka take shi shine daidai. Ka ga gabarin ƙofar gidan nan. In ba haka ba, za ka ga abin da zai biyo baya yanzu nan. Ina zuwa.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin jarabar biyar mata wadda bata gaji arziki irin wannan matar ba.
Tun da nake a ƙauyen nan, yau shekara 50 da wani abu, ban taɓa cewa ina son aure a wannan ƙauyen an hana ni ba. Kai ƙarewa ma a nan garin namu bi na ake yi ana roƙon Allah mutum in auri 'yarsa. Amma ita wannan ta mana haka ko?
Ranka ya daɗe, abu bai yi daɗi ba, amma ba na ganin laifin kowa. To, ranka ya daɗe, in dai aka ce mutum bai gaji arziki ba, kuma bai san arziki ba, bai zauna da masu arziki ba, to ko da ya samu arzikin nan sai fa ya taɓa nunawa fa koyaushe ne ya taɓa yin tsiya. Amma ai mutuncinka ya fi haka ranka ya daɗe. Amma ranka ya daɗe, abin da nake so shine da kuɗinka a ajihunka kuma da kayanka kuma da mutuncinka. Ko ba haka ba? To ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tattara wannan kuɗi. Akwai wata bazawara a cikin garin nan, 'yar gidan Malam Kalla, sai a je a ɗibi kayan nan a kai, a tafi a je a kai kuɗin nan, ana fitowa daga sallar asuba kan gari iwaye ma an ɗaura maka aure. Kai, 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 kai. Me nema?
Mai surutu. Tashi ka bani guri. Tashi ka ba kuɗi. Zo.
Na'am.
Zo. Ba ni kuɗi na.
Na'am.
Ba ni kuɗi na.
Gashi.
Tsewar me kake kuma?
Ba a sallame ni ba.
Ni an sallame ni ne? Kai Tanimu, idan kai wasa naman da ka ci a ƙofar gidan nan nawa ma sai ka biya ni.
To ranka ya daɗe, in dai ba sa manjagara za a yi a fito da shi ba, ai yana nan. Ha?
Yanzu ni kake nuna wannan manjagara?
Ba kai bane ran.
Ba ta da gata Mariya, sai Allah. Ba mai komitar da ita ta bar wahala. Ki bar ƙwalla Mariya, ki bar ƙwalla. Ba mai komitar da ke sai Allah.
Malama Habiba, ki kwantar da hankalinki. Ki yi wa kotu bayani inda za ta fuskance ki. Ke da bakinki kika ce Mariya ba ta son Sarkin Fawa. Me yasa kika aura masa ita? Bayan kuma ke ce uwarta, ke ce ubanta.
Bayan da ban yi, na yi ƙoƙarin in gan cewa auren nan bai tabbata ba, amma abin ya fi ƙarfi na. Bayan da zai yi.
Ai ina gaya maka sarki tun da ya ji sallama to yanzu zaka ga ya fito.
Eh, Allah sarki.
Eh, ka san ai mutumin da haka Allah ya baka yawan rai akwai kwaɗayi.
A'a, kar ka faɗa, kar ya ji. Ai ka san al'amari yadda yake.
Allah taimaki sarki.
A'a,
Mata ni ka ce ku ne kuke tarinta masallama.
Muna lafiya.
wallahi mu ne.
To ina fatan dai lafiya.
A lafiya lau.
To
Ai tun da kaga sarki ya tattaki zuwa ƙofar gidanka, kai ka riga ka san to zuwan na musamman ne.
a to bari in shiga in ɗauko tabarma mu zauna.
Eh.
A'a, a'a. Ai abin namu na gaggawa ne. Ba sai da tabarma ba ai.
Gaggauce? Ikon Allah.
Wallahi ba sai da tabarma ba.
To yaya aka yi?
Ba shi saƙon.
Allah baka yawan rai. Wannan saƙo ne daga sarki ya ce a baka.
Kuɗi nake gani.
Eh.
To ai ban fahimta. Kar fa a ce fa kuɗin gona ta ne sai na saki jiki na gama lamushi kuɗi a ce mun kuɗin gona ta ne. Aka saya ba tare da ra'ayina ba.
Allah ya sauwaƙa.
Kai bari in gaya maka, ka kwantar da hankalinka.
Allah ya sauwaƙa.
Ka riga ka yi sallama da kai da talauci. Ka riga ka yi sallama da kai da babu. Kai da talauci haihata haihata ya gabas kai kai yamma. Yawwa.
To a fahimtar da ni.
Bala, wannan kuɗi naka ne ka ci shi halak malak.
In kuɗi ne nawa halak malak, to kuɗin menene?
Kuɗi ne na gaisuwa da neman iri. Yawwa.
Iri wani iri? Na gero ko na dawa ko na maiwa ko wani iri?
Bala, ka kalle ni mu haɗa ido huɗu da ni da kai.
Ina jin
Ka riga ka yi bankwana da talauci har abada. Kai da talauci haihata haihata in gaya ma. Talauci ya yamma kai kuma ka yi kudu.
Allah.
A ka san dai talauci faɗarsa ba daɗi.
Allah.
To kun ƙare kai da shi. Aha. Yarka yake so.
Ɗiyata kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ha ma Tanimu.
Aha.
Yoni na nake wata ɗiya babbar ƴata ba kana ganin ta fa shekarar ta 3. Kuma har a zo a ɗauki kuɗi a ce an bani?
Duk garin nan waye bai san Mariya yarka bace in gyara ma hula. Duk garin nan waye bai san Mariya yarka bace ba. Ha? Mariya yar dan uwanka ita i gani sarkin fawa ya ce yana so. A'a. A duba min maganan nan don Allah sarki.
Mariya? To in banda abin ka Tanimu, Allah ta miki sarki, ai da fito mun za ku yi a mutum.
Ai fitowar kenan.
To wannan in dai wannan ya ce na baka ita halak malak.
Na gode.
Aha.
Na gode. To ba wai akwai matsala. Matsalar nan kuwa ita ce kafin mu zo nan ƙofar gidanka sai da muka je wajen mahaifiyarta, amma mahaifiyar nan tata ta nuna ba ta ƙaunata.
To kai ma banda abinka me kai ka karɓar aure hannun mace? Ni ne mafi a'ala wanda zan aurar da ita. Na baka ita na gaya ma.
To yanzu ni abin da nake so, yanzu yau wata nawa?
To ranka ya daɗe watan mu muna Rajab ko? 13 ga watan Rajab.
To Bala, ƙarshen watan nan nake so a gama hidiman nan.
To akwai fa wani hanzari ba gudu ba.
To menene shi?
To ni kai ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yanzu idan na kwato sabgan nan gaba ɗayanta na kawo nan, ina nake da abin da zan mata kayan ɗaki da 'yan abubuwa.
Sarki ya yi wa wasu ma. ‘Ya'ya nawa sarki ya aurar a garin nan bare kuma wai ‘yarka ma shi da yake so ma an gama wannan zance. A'a.
Bala, ka kwantar da hankalinka.
Ka san mu dangi ne da mu. Iya daga Zaria ko mutane za su zo, ba zan iya ciyar da su ba a gidan nan da kake gani.
Haba ka kwantar da hankali.
Ka kwantar da hankalinka.
Yawwa.
Saurin me kake?
Yawwa.
Ai an gama komai.
Ai kar a zo ne ai abu ana cewa ba na yi nauyin baki ban yi zance ba.
Babu abin da ba za a iya yi ba.
Yawwa.
Ngo, ƙara masa wannan.
A ƙara mai ranka ya daɗe? To gashi wannan saboda rayuwa.
A'a. Yaya haka kuma?
Ya haka kuma? Ya haka kuma?
Ranka ya daɗe, gani ne abin an yi a ido na, wai kuɗin tumunin ganin ido.
Kar ka damu, naka ina tafe.
To tumunin ganin ido mutuwa aka yi da za a ce mana wani tunumi?
To ba shi ba komai. Allah baka.
Irin wannan shine yake jawo a riƙa zagin mutumin da yake da shi. Kana tare da mutum kana irin wannan abubuwan.
Allah baka.
To kuma kaga kuma zan sake fa tafiya fa in je in sanar da kowa da kowa.
Ka je an gama. An gama, kai muke saurare yanzu, yau saura kwana 13.
An gama.
Yawwa eh.
Bala, mun gode.
Ba matsala.
Madalla.
Ba matsala.
Yawwa.
Eh, ba wani abu.
A'a, ki ce Abdullahi aski ya zo gaban goshi.
Yi wallahi inna.
To Allah ya tabbatar da alheri. A'a. Kai, ikon Allah. To, sai
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
A'a. Sannun ku.
Ina yini ka?
Lafiya kalau. Ana nan ana ɗan taɓa aiki ne? Ina wuni?
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah. Ban alkhairi ne yake tafi da ni Habiba.
To,
Na ce a matsayinki na uwa barin zuwan sauke nauyi. A Mariya dai na ba da ita.
haba Bala, ban gane ka bayar da Mariya ba.
To Habiba, ita kalma aure ai kalma ɗaya ce. In aka ce aure akwai wani abu ne kuma daban.
Haba.
Ƙarshen watan nan Allah ya kai mu, yarinyar nan za ta shiga ɗakin miji.
Yarinyar da baku san cinta ba, baku san shanta ba, hatta kuɗin makarantar nan duk ba wanda yake taimakawa, sai yanzu kawai sama ta kanka zo ka ce za ka aurar da ita? Ba zai yiwu ba, baka isa ba. Bala.
Habiba, ba shawara na zo nake nema a wajenki ba. Na zo ne in tabbatar miki da cewar a matsayina na waliyin Mariya, a matsayina na ƙanin ubanta, a matsayina na duk duniya yanzu babu wanda zai aurar da wannan yarinya in ba ni ba, to na mata miji. Kuma ko ki so ko kar ki so an gama.
Ba zai yiwu ba, wallahi baka isa ba.
Wannan duk abin da zaki faɗa ma ki faɗa, wannan kanki ake ji. Au, na manta ban gaya miki ba. Ke, Mariya, ya kamata in gaya miki waye mijin, saboda sai da na tsaya na kalkale na tabbatar da cewa waye in kin shiga gidan shi zaki huta. Sarkin Fawa ne.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum. Ai ka zama babban mutum yanzu, kana sirikin mu ka gaisa da ranka ya daɗe.
To ai in banda abin kamanta ni mu. Ai ina komawa gida aka ce kun zo nema na. Na ce to da rana tsakan nan ka ji an ce sarki ya zo neman ka, to akwai wani abu. Bar duk abin nake in yanke in zo.
Abun ba daɗi gara da ka zo. Wannan ta ci mana mutunci. A ce ta ci mutuncin ranka ya daɗe wannan matar a cikin garin nan. Dan Allah kar ka ce ne maka tambayar rayin mutunci. Wannan jinsin mu ce kuwa? Ta mu ce? Ta nan ce kuwa?
To in ta ina ce?
Ta ƙare mana cin mutunci ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ranka ya daɗe ni na taushas.
To me ya faru haka?
Sarki ne ya ce yana son ganin yarinya baya iya bacci baya iya sukuni, ya ce mu je yarinya ta gan shi ya ganta tunda abu ya gangamo. Muna zuwa ta ƙare mana cin mutunci har da cewa za ta kai mari fuska.
Amma kuwa gaskiya wannan abu bai daɗi ba.
Bala.
Wa za ta mara?
To in ba haka ni ta ce ni dama ban san mutuncin kaina ba.
Au. To ai da sauƙi na ɗauka shi ta ce za ta mara. Da yanzu nan za a ga abin da za a yi, kuma zan ɗau mataki zan mu bayan wannan abin sarki.
Wato Bala, na kasa bacci. Kai hatta tuwo ma ba na iya ci. Bare fura in an dama ba ta shiga.
Duk dalilin Mariya.
Duk dalilin Mariya dan ina son in ganta. To na gaggauta a kawo ta gidana.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri. Ka ga wannan abu? Ka bar min shi a hannuna zan maganin abin. Kuma dan Allah dan Annabi ka dubi shekarunka. Ya za ka zauna a kan ƴan ƙanƙanuwar yarinya ka ce ka daina cin abinci sai mu bi babu. Ka ci abincinka. Yarinya ni Kawu Bala na baka ita. Amma ina da shawara. Abin da nake so da kai, duk wani abu da ya shafi za a ce wannan ta zama matarka ce halak, daga sadaki zuwa duk wani ƴan kunji-kunji da ka sani da kuma ɗan wani abu da za a ware min, Wanda duk mutumin a cikin dangi da zai taso zan kwantar da matsalarsa. Kawai ka ba da shi. Yarinya ta rage kawai, ita kawai za a ɗauka a kai ma ita ɗaki.
Kai.
Alkur'an kuwa.
Bala ho.
Eh.
Bala, in dai wannan magana ce an gama, kuma na ji daɗin wannan shawara taka 100%. Wannan magana an gama. Tanimu.
Allah ya baka yawan rai.
Bari in shiga cikin gida in fito.
An gama ranka ya daɗe. Allah ya baka.
Ku jira ni ina zuwa.
Kana nufin in jira kenan? Ka ci shawarar da na bayar fa?
Sarki na Mariya. Sarki na Mariya. Martaba za ka ƙara. Za ka ƙara ima a ce yanzu yau sarki ya auri ƴarku. Waye zai taɓa ka a garin nan?
Ni yanzu akan wannan abin ba sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ƙwarai kuwa. A?
Kawu Bala, kai ma ka fara zama a majalisar munafukai? Gaskiya ne. To bari ka ji in gaya muku duk bala'in ku. Mu ne dai muke da gadansa, ku ba ku da gadansa.
Amma dai
Ai kai, dan me zaka kula shi? Wannan dan hau din zaka kula, mutumin da suke sa'in sa shi da gyatimarsa, babansa ma bai bace ba, kai ya zo isassare ka a dan ladin wuyan ka ya naka saka. Eh?
Ka dalla saurara da Allah. Ka san ni na san ka, kai ka san karan ba daɗi.
To bari in gaya ma aniyar ka ta yau gashi nan, alhamdulillah, alhamdulillah. A
Saboda kana.
Allah ya shirya. Allah ka shirye mu. To sannu sannu, Allah ya baka nasara.
Mu dai abin da ya kama dai shi za mu yi.
To na fito.
Yauwa, Allah ya baka nasara.
Kuma
Eh.
wannan kuɗi za su isa ko?
Eh, za su isa.
150,000 ne.
Za su isa.
To.
Za su isa.
Za su isa. Za su isa kace?
Sai mun yi magana.
To.
Eh, sai mun yi magana.
Yawwa. To, ba ya ci rabansa ba?
Kwarai kwaran kai daɗe.
Ya ci rabansa.
Haka yake ranka.
Amma ni kuma in dai aka riga aka bani yarinyar.
Ai an baka ranka ya daɗe insha Allah. Ai ban taɓa ganin abin da ka sa gaba ba ranka ya daɗe baka cimma nasara ba. Sha maka Allah. Insha Allah. Allah ba kai wallahi.
To. Yanzu kaga shi wannan. Na riga na gan shi mai kwaɗayi ne.
Kwarai kwaran kai daɗe. Kwarai.
To ya ƙarata.
Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinsa zai banni.
Kwarai. Insha Allah ranka ya daɗe. Nawa ma aka yi?
Kin ki tsaya ki saurare ni. Kin mai da ni kawai sai hayaki nake ɗiba kamar wani abin nan. Wannan ₦50,000 ce. Kuɗi ne na sadakin ƴarki Mariya. Bari in gaya miki, wallahi tallahi ko ki karɓa ko kar ki karɓa, zan nuna miki ni na fi ki matsayi da girma a wajen Mariya.
To in gwatsiyar ka.
An ƙya karɓa.
In gwatsiyar ka ka dawo ka ɗauki tsiyar ka na ce.
Soyayya ciki na yi dace a gaskiya. Na samu
Mariya, me ya faru?
Allah bani shan wuya.
Ki magana mana, ko wani abu ya faru da Inna Habiba ne?
Ciki kai ne mai baiwa Mariya.
Ki magana mana Mariya, ko wani abu ne ya faru da Inna Habiba?
Ka saka ni dariya.
Mariya, me ya faru? Ki magana mu tambaye ki nake, me ya faru?
Kawu Bala ne ya kawo kuɗi wai sadaki na. Ta ce nan da kwana 6 zai aura min sarkin fawa.
Sarkin fawa? Ina ke ina wannan tsohon?
So aiki a jiki na jini.
Ki yi haƙuri, Malama Habiba. Na gode, ya mai shari'a.
Barista Kabir, kana da damar yin tambaya idan har kana da Habiba.
Na gode, mai shari'a. Malama Habiba, kina ta ba da labari tiryan-tiryan kamar marubuciyar fim. Amma
Objection, my lord. Barista yana ƙoƙarin karya gwiwan wanda take ba da shaida ne ko kuma yana ƙoƙarin tozarta ta ne?
Ya kamata ka kiyaye, barista.
Zan kiyaye, mai shari'a. Malama Habiba.
Na'am.
Akwai mai gari, akwai dangi, sannan kuma akwai hukuma. To me yasa kika bari wannan al'amarin ya lalace gaba ɗaya ba tare da kin ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba?
Bayan da ban yi ƙoƙarin in ga auren nan bai tabbata ba. Amma abin ya fi ƙarfi na, bayan da zan yi. Yaya, dan Allah dan annabi ka ƙwatar min da haƙƙina a gurin Bala. Yanzu yarinyar nan karama ce fa Mariya. Shekarun ta dududu bai fi 15 ba. A aure da ita ga gurin Sarkin Fawa. Ko ni ɗin nan ma fa ya haife ni. Inda auren ma da Allah da annabi ne da sauƙi. Gaba ɗaya sai yadda rayuwarta aka yi. Kuma garin nan kowa ya sa halin Sarkin Fawa akan auren saki fa.
Habiba, kin san dai a matsayin ɗan uwanki bani da iko da Mariya. Shi ɗin dai shi yake da iko da ita. Kuma magana auren nan duk garin nan ta gama zagayewa. A yanzu magana ma da muke da ke, an ce kayan lefen ita Mariyan yana can gidan shi Bala ɗin. Kin ga ko bani da abin da zan iya yi.
Wannan kowa fa ya riga ya sani zalunci ne fa ƙarara. Gaba ɗaya dangin sa da me suka taɓa mana tun da ya rasu.
To in ban da abinki Habiba, ko ba sa yi mana komai, aikin sun fi mai iko da Mariya. Kuma kin riga kin san halin Bala da riƙo da masifa da bala'i. Shi fa masifa ma neman ta yake yi, balantana ka ji masa magana. Kin ga zan baki shawara a matsayin ɗan uwanki. Ki ci gaba da yi wa ɗiyarki addu'a. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwa. Kin san babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Shi kuma Bala da masifarsa da bala'insa zai cin su ƙare a gidansa.
Ki yi haƙuri Mariya. Ba yadda ban yi ba, in ga na yi ƙoƙarin hana auren nan bai tabbata ba. Amma abin ya fi ƙarfi na Mariya. Irin taki jarrabawar kenan, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Yanzu shikenan ina an raba ni da Abdullahi. Tun da macen Sarkin Fawa ba san shi nake ba, barantana yanzu. Wallahi zan iya kashe kaina.
Kar ki soma. Ba kyau. Kin san sakamakon duk mutumin da ya kashe kanshi kuwa jahannama ne ko? Kar ki ƙara faɗin haka, kin ji ko? Jarrabawa ce daga Allah, kuma na sani insha Allahu za ki ci wannan jarrabawa, kin ji ko? Bayan na kasa samun goyon baya a wajen yayana, haka nan na ɗan na tafi wajen mai gari. Sai dai Bala ya riga ni. Shi ma kuma ban samu goyon bayansa ba. Ina ji ina gani aka aure da Mariya ga Sarkin Fawa.
To Malama Habiba, na gode. Na gode mai girma mai shari'a. Na gama tambayoyi.
Habiba, za ki iya samun waje ki zauna.
Ya mai shari'a, Ina so kotu ta bani dama na yi tambaya wa Mariya.
Kotu ta baki dama.
Na gode, mai shari'a. Mariya, ina so ki gaya wa kotu, bayan aurenki da Sarkin Fawa, kin samu zaman lafiya ko jin daɗi ko kwanciyar hankali a auren da kika yi da shi? Kuma yaushe ne kuka fara samun matsala tsakaninki da shi?
Objection, ya mai shari'a. Barista tana ƙoƙarin ta ɗora wadda take karewa akan hanya. Tana ƙoƙarin ta saka mata kalaman da take so ta faɗa a harshenta, wanda hakan ya saɓa wa ƙa'ida.
Barista Halima, ki kiyaye.
Na gode, ya mai shari'a. Mariya, Mariya, kotu tana sauraren ki. Kiwo kotu bayani mana.
Ni dama ba na san shi. Ko da na je gidan ban kula shi ba.
Mariya! Mariya, buɗe ƙofar mana! Ki buɗe ƙofar nan fa kan ranki ɓaci. Mariya, dama kaza na so miki, ki buɗe ki ci amaryata. Buɗe mana, Mariya.
Haba sarki, haba sarki.
Ke kuma waye ice da ke ki fito wannan tsakar daren? Yan sa ido?
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Amma ni gani na abin da kake yi bai kamata ba. Gidan nan cike yake da samarin 'ya'yanka, kuma fa duk suna jin abin da yake faruwa.
To shi kenan, dan ‘'ya'yana suna ji sai in bar amaryar tawa dan shashasha ne ni ta kwana ita kaɗai?
Yarinya ce karama, sarki. In zaka kwana kana buga ƙofar nan ba fa za ta buɗe ba. Gwara ka haƙura, gobe in Allah kai mu sai a shammace ta kan ta rufe ƙofar sai ka shigo, ni kuma zan kula maka da ita. Amma kaga yanzu in ka ci gaba da buga ƙofar nan, dare ne fa yanzu, komai aka yi motsi ana ji. Sai makota su ɗauka dama ba san ka take yi ba. Shikenan an samu abin tsegumi ai ta zancen a garin nan.
Eh, kuma ba haka ne, Talatu. To dama wata kaza ce wannan, ki tafi da ita don kar ta lalace.
To mu cinye da yara?
Ki je ki ci da yara. Na baki ne ki je ki ajiye mun a ragaya.
To.
Gobe idan Allah ya kai mu da safe sai ki ɗumama mun.
To a ɗumama maka.
Eh, ki ɗumama mun.
To. Shikenan. Sai da safe.
Allah ba mu alheri. Sauka lafiya. Gaskiya ina cikin wani baƙin ciki.
Eh?
Ina cikin wani baƙin ciki.
Allah ya raba mu da baƙin ciki, ranka ya daɗe.
Amin. Yarinyar nan dai ta ƙi ta bani haɗin kai.
Eh?
Ta ƙi ta bani haɗin kai gaba ɗaya. Magariba tana yi sai ta kulle ƙofa. Kai hatta ma da rana kulle ƙofa take, ko abinci ba ta ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai shine mai amfanin baɗi ba rai, ranka ya daɗe. A'a. To ranka ya daɗe, wani hanzari ba gudu ba, duk abin da zan hango ban kai ikai ba, komai na babba ya fi na yaro. To me zai hana ranka ya daɗe idan ta shiga ban ɗaki sai kai wuf ka faɗa ɗakin, kaga in ta je ta dawo daga ban ɗaki ba ta da wata makoma da ta wuce ɗakin ta, kaga shikenan an rafa ɗaki da ɓarawo.
Tanimu.
Na'am.
Ni ne ɓarawo?
A'a, ranka ya daɗe.
Lalle Tanimu ka kawo shawara mai kyau. To sai dai yau ɗin Talatu ce take yin girki.
To ranka ya daɗe, wannan ai maganar Talatu wannan abu ne mai sauƙi. Talatu dan dai ɗaya rana ai za ta iya kau da kai.
Tabɗi. Ai Talatu idan na ce ga yadda za a yi yau masifar duniya ta same ni, ai Talatu bala'i ce. Ba dan ma Allah ya sa na haifi 'ya'ya tare da Talatu ba, da yau yau ɗin nan sai in ce ta kwashe kanta ta tafi gidan ubanta. To amma dai zan yi amfani da wannan shawara taka, amma fa sai bayan kwana 2.
To ba komai ranka ya daɗe. Ba komai ranka ya daɗe.
Ai dai ka ji dai ko?
Ba ranka ya daɗe, ai yanzu wannan magana ba mai jinta.
Mariya, Mariya.
Na'am.
To sarkin jin daɗi. Yau jin daɗi ya ƙare don za ki ƙarshi girki.
To ai ni ban sani ba.
Kamar yaya baki sani ba? Ye, amma kin ya aure min miji ko?
Amma baki san da zaki yi ki girki ba. To dalilin da yasa kika auren min miji shi zai sa ki fito ki girka abincin gidan nan da gayya ƴaƴan nan gabaki ɗaya, haka zaki zo ki zauna ki tuƙe mana abinci a nan gidan. Yawwa. Ki zo ki wuce kika tsaya kina zazzare min ido. Wani ne yasa kike aure kin iya zama da miji amma baki iya girki ba? Yanzu nan idan kin gama ki shiga ɗakin ki cikin jeranki ki ɗauko ko samira ko silba mai kyau ki zo ki zuba abinci a ciki sai ki kai ɗakin ki ki ajiye. Idan magariba ta rufa za a fitarwa da mai gida da jama'arsa. Kin ji ko?
To. Mariya, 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 Mariya.
A jiya ne wata mata ta zuba wa mijinta shinkafar bera a cikin.